Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. A can gidan da su Ammi suka je barka kuwa, ana ta hira amma hankalinta yana gida. Unguwar zomance ta tambaye ta da cewa, "Maman Jamila, waya aka yi ne?" Ta ce, "Na bar yara a gida, ina jin baƙon labari ne akan haka. Na bar yara a gida, ina jin baƙon al'amari ne akan hakan, zan koma gida, don Allah ku bani buhu mu lulluɓe kanmu." Ta ce, "A'a, ba zai yiwu ba, ruwan yayi ƙarfi sosai, don Allah ki yi haƙuri ya ɗauke mana." Kamar za ta yi kuka haka take ji a ranta, tana jin wani irin al'amari, don haka ta haƙura tana kallon jaririyar. Ramla ta ce, "Ammi, ko zan tafi ne? Ina jin tsoro, don Allah mu tafi kawai." Ammin ta ce, "Ki yi haƙuri Ramla, babu komai, kin ji, ruwan ya kusa ɗaukewa." Ta ƙara cewa, "Ammi, don Allah mu tafi gida, ina jin tsoro kamar zan mutu. Ammi, jina yana bugawa sosai, don Allah tashi mu tafi gida, kin ji, zuciyata za ta buga." Daka mata tsawa ammin su tai tare da cewa, "Ki min shiru, ki yi haƙuri, za mu tafi, kwantar da hankalinki, kin ji." A can ɓangaren Jamila kuwa, sai ƙarfe 6 da 'yan mintuna sannan ya barta, yana sharce gumin da yake keto masa. Lashe bakinsa yayi yana ƙara imagining yadda take da kuma yarintar da take da shi. Lashe bakinsa ya yi yana ƙara imagining yadda take, shi tunani yake yi ta yaya zai iya ɗauke ta ya ajiye ta a wani wuri domin ya dinga cimma buƙatarsa a duk lokacin da ya so. Shure ta yayi ya gabata motsi, wani irin faɗuwar gaba ne ya ji ya kama shi. A hankali ya tashi ya saka kayan jikinsa tare da saka babban rigarsa da ke jike ya saka, sannan ya buɗe ƙofar ya fita da sauri. Katanga ya haura tare da dara ya shiga gona da mugun gudu yadda babu wanda zai iya kama shi, sai dai kash, ya manta da hularsa. A ɓangaren Aman kuwa, wani irin zazzaɓi ne ya rufe shi, ya ce, "Sadam, don Allah lallaɓa min bargo, sanyi nake ji." Ya ce, "Okay sir." Ya lallaɓa masa bargon, dafe ƙirjinsa ya yi tare da jin kamar ana cika masa iska. Ga wani uban faduwar gaba da yake ji. A raunane ya kalli agogon ɗakinsa kamar wanda aka yi masa allura. Ya tashi tare da saka kayansa. Jamila yake gani a ƙwayar idanuwansa. Ya saka kayan ruwa ya fita da sauri. Bai tsaya ba sai a wurin motarsa. Shiga ya yi da wani irin mugun gudu irin na ganganci ya nufi ƙofar gidansu. Cak ya tsaya sakamakon hango Ammi da Rahama da ya suna tahowa. Shi ma fita ya yi a ruɗe yana kallon yadda suke tafiya babu nutsuwa. Bakinsa yana rawa ya ce musu, "Sannun ku da dawowa, ina take, ba ku fita da ita ba ne?" Rahama ce ta iya tsayawa ta yi masa magana, amma ban da Ammi da ta shiga cikin gida hankalinta a tashe, domin a hanya da za su dawo sun samu labarin ruwan yayi barna har ya ci yara da dabbobi, shi yasa ma ba su samu nutsuwa a tare da su ba. Tana shiga cikin gidan ta hango Rabi'ata a takura a ƙofar ɗakin, ta kankame jikinta tare da ɓoye fuskarta tsakanin cinyoyinta. A hankali ta taɓa ta, ai kuwa ta fasa wani irin ihu kamar ta ga abin tsoro. A matuƙar firgice Wasila ta fito daga ɗakin matar Ammar. Rahama ta shigo da gudu, Aman yana bin bayanta, ganin amminsu ce ya sa ta faɗawa jikinta tana nuna mata ɗakinsu. Duk aka rasa jarumin da zai shiga ɗakin. "Saratu, ki shiga mana," Ammi ta bata umarni cikin wani irin murya mai mugun ban tausayi. Ta ce, "A'a, ba zan iya ba." Wasila ce ta yi kundin bala ta shiga. Ta ce, "Wayyo Allah Ammi, an kashe yaya Jamila." Ta faɗa da ƙarfi. A guje suka shiga suna bangaje juna. Ji yayi ba zai iya shiga ɗakin ba. Zama yayi a waje yana kallon Ammi da take ambatan Allah. "Maman Jamila, ki zo ki ga abin da aka yi mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ya saka mata." Kamar da dutse ake magana, sai da Aman ya ce mata, "Ki yi haƙuri ki shiga dan Allah, ki duba ta ko zuciyata za ta huta da bugawa." Kallonsa ta yi na 'yan sakanni kafin ta miƙe a hankali ta nufi ɗakin. A sanye take ɗaga ta, 'yan uwanta na ta kuka, bata san wani irin yanayi take ciki ba, amma tabbas zuciyarta kamar za ta fito daga kirjinta. Zanin gadon ta janyo tare da naɗe ta da shi, haka kawai take jin wani irin ƙwarin gwiwa. Fitowa ta yi tare da cewa, "Zo ka taimaka mana mu kai ta asibiti." Da sauri ya shiga ɗakin, bai yi wata wata ba ya ɗauke ta, yana jin yadda ƙannanta suke kuka da ihu, amma ban da Rabi'atu da ta yi shiru kamar wacce take nazari. Idan ka taɓa ta ihu take sakawa tare da ƙanƙame kanta. Halin da Jamila take ciki bai ba shi damar nazarin Rabi'atu ba, suka yi waje da Jamila. Ya ce, "Rahama, buɗe min ƙofar." Da sauri ta buɗe tana kuka. Kwantar da Jamila ya ya baya, sannan ya buɗe wa Ammi gaban motar ta shiga. Rahama ta ce, "Ammi, zan bi ku." Aman ya kalle ta ya ce, "A'a, ki zauna ki kula da Rabi'atu ita ma, domin akwai abin da yake damunta."
Tana ji tana gani suka tafi asibiti. Ta koma cikin gida ta kunna fitilar kwai tana kallon jinin yar uwarsu. Ɗauko tsumma ta yi da ruwa tana goge ɗakin, idanunta ya sauka akan hular Yaya Halliru. A matuƙar tsorace ta koma da baya tare da fashewa da kuka, tana mai kallon Rabi'atu da ke zaune. Rarrafawa ta yi gabanta ta ce, "Rabi'a, wane ne? Waye ya yi wa Mila haka?" Kamar wacce ta farka a bacci ta kama zara idanu tana kallon Rahama. Rahama ta sake cewa, "Rabi'a, ki magana mana, wane ne?" Wasila ce ta ce, "Ƙyale ta, ba za ta iya magana ba, kar ki matsa mata." Shi kuwa Yaya Halliru sai da ya isa gidansa sannan ya sauke ajiyar zuciya kafin ya shiga cikin ɗakin babu hula a kansa, yana ta faman zare idanu, taɓe baki ya yi yana kallon ɗakin da 'ya'yansa mata suke. Wucewa ɗakin Sabuwa ya yi, tana zaune tana cin abinci, ga yaransa zagaye da ita, su ma suna cin abincin. Ya ce, "Sabuwa, ko zan samu ruwan zafi ne?" Ya faɗi hakan yana zare mata ido. Kallon rigarsa ta yi tana ganin yadda ya ɓaci da jini. Ta ce, "Malam, ba dai kisan kai ka yi ba, wannan jinin na kayan kafa?" A ruɗe kalle ta yana mamakin yadda ta hango jinin budurcin Jamila. Ko da yake ai yayi amfani da ƙarfi, da bata yi masa gardama ba da babu jinin da zai ɓata shi. Shi ya so a ransa ya bi da ita a hankali, amma ta ki tsayawa, dole ya shaƙe ta tare da fasa ta ƙarfi da yaji. Buhari ne da ya saka lomar tuwo a bakinsa ya ce, "Wannan ba jinin kisa ba ne, fyaɗe ya yi wa wata, domin babanmu ɗan hannu ne." Cikin rikicewa Yaya Halliru ya fara masifa da faɗin, "Kai, ba na son rashin mutunci, a hanya ina dawowa ne wata dabba ta kasa na tsaya na yanka musu ita." Ya faɗa da wani irin ƙwarin gwiwa. Dariya yaran suka saka, musamman ma Hannatu, sannan ta ce, "Babanmu ƙuda ba ka haram, shi yasa kake neman ruwan zafi ko domin ka tsarkake kanka. Allah ya kyauta, ba mu san wace irin kaddara ce ta saka innar mu auren ka ba wallahi, mutum sai ka ce taure." Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana mai barin ɗakin cike da jin kamar ta shaƙe baban nata. Babu mamaki wata ya samu ya lalata mata rayuwa. Haka suka watse daga ɗakin cikin jin haushin uban nasu. A asibiti kuwa daga Aman har Ammi kamar ka tsaga ƙirjinsu ka ga irin tashin hankalin da suke ciki. Suna zaune har kusan ƙarfe 10 na dare, don ma asibitin kuɗi ne. Babu laifi likitan daga 'yan leman yake zuwa. Suna zaune ya fito tare da nurse guda biyu, ana turo Jamila a kan gadon marasa lafiya. Ta yi wani irin rama kamar wacce ta jima tana jinya, kamar wacce ta jima tana jinya. Aman ya ce, "Dokto, ya ake ciki?" Ya ce, "Alhamdulillah, kai ne mijinta?" Kallon Ammi yayi tare da kallon Jamila da za a wuce da ita. Ya ce, "Eh, ni ne mijinta." Ya ce, "Ok, babu damuwa. Wannan mamarta ce?" Kallon Ammi da take kallon Aman cikin mamaki yayi. Ya ce, "A'a, mama ta ce." Sai likitan ya ce, "To gaskiya kar ka kuma kusantar ta da ƙarfi domin zai iya taɓa mararta. Kana ji ko? Ta yi ƙanƙanta da buƙatar ka. Please ka ɗan ɗaga mata ƙafa zuwa wani lokacin, domin idan da asibitin gwamnati ne zai iya zama case ɗin fyaɗe." Cikin rawar jiki ya amsa wa likitan, sannan suka bi likitan zuwa ofis ɗinsa. Ammi tana bin su da ido har suka shige, sannan ta bi ɗakin da aka kwantar da Jamila. Tsayawa ta yi a ƙofar ɗakin tana jin kuka yana zuwar mata. Wane ne ya yi musu wannan cin zalin? Me ta yi da zafi haka da za a sauke shi a kan Jamila? Yarinyar da ko hararar ta kai a take take rudewa, zubewa ta yi a ƙasa tana kuka kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwarta. A sanye ya shigo ɗakin ya same ta tana kuka, kasa tsayuwa ya fita daga cikin ɗakin. Ya fita waje ya dafe goshinsa yana jin kamar zuciyarsa za ta fito. Shafa aljihun wandonsa yayi ya ji babu wayarsa, dole ya koma ɗakin ya samu har lokacin kuka take yi. Bai san yadda zai dakatar da ita ba, don haka ya juya abinsa bai kuma waiwayawa ba, domin baya son ta ga hawayen da yake zubar masa. Bai san lokacin da ya faɗa son yarinyar ba, sai dai zai iya cewa halayyarta da ɗabi'unta, nutsuwarta da kuma kamalarta su ne suka fisgo shi gare ta. Baya jin akwai wata magana da ta taɓa haɗa shi da ita. Sau ɗaya ya yi magana da ita wanda zai iya cewa tambayar ta yayi a lokacin. Daga wannan lokacin bai kuma yi mata magana ba, don ya fahimci tsoronsa take ji. Akwai lokacin da suka makara aka fara zane kannanta, tsabar tsoro sai Rahama ne ta amshi dukanta, domin masifar tsoron duka ne da ita. Tun daga ranar ya yi magana a cikin ajinsu inda ya ce musu duk wacce ta san tana jin tsoron duka kuma tana latti to ta daina makara, idan ba haka ba da kaina zan zane mutum. Ai kuwa tun daga ranar bata kuma yadda sun makara ba. 7:40 a cikin makaranta take musu. Zama yayi tare da kifa kansa a saman stiyarin motar yana jin babu daɗi a ransa. Da ƙyar ya ja motar ya nufi gida. Asibiti kuwa kamar yadda Ammi ta ga rana haka ta ga dare, domin kasa barci ta yi. A hankali ta shiga ban ɗaki ta yi alwala, ta fito ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta fara sallah tana kuka.
Saboda ciwon abin da aka yi mata. Haka ta idar, sannan ta koma gaban Jamila ta zauna tana kallon yadda Allah yake ikonsa. Bata san wace irin rayuwa yarinyar za ta yi nan gaba ba. Allah ya sa kar abin da ya faru ya shafi rayuwarta. Tsoro take ji kar wani abu ya taɓa rayuwarta. A can gida kuwa, sai da ya fara zuwa gidansu ya yi sallah, sannan ya ɗauki bargo da babban flask wanda Sadam ya cika da ruwan zafi ya nufi gidan su Jamila. Sai da ya fara zuwa gidan ya ga halin da suke ciki, sannan ya ce musu, "Ku kula da kanku kun ji, insha Allahu za ta ji sauƙi." Ammar ne da ya fito daga ɗakinsu ya ce, "Malam Aman, ashe abin da ya faru kenan?" Ya ce, "Eh wallahi abu babu daɗi, zan kai musu abubuwan buƙata ne kafin zuwa gobe mu ga yadda jikin nata yake." Ya faɗa yana miƙa wa Ammar hannu, ya ce, "To shikenan, Allah ya bata lafiya, amma ya kamata a kama wanda ya yi wannan abin." Ya ce, "Eh to sai yadda ta yiwu kawai. Rahama, ki kula da ƙannanki kin ji ko?" Ta ce, "Insha Allah," ta faɗa muryar ta na rawa. Sannan ta ce, "Ya Aman, Rabi'atu ba ta magana sai razana take yi." Kallon su yayi sannan ya ce musu, "Yanzu abin da za a yi, ki kula da su kawai zuwa gobe, ki ta yi mata addu'o'i. Bar na kai musu kayan nan." Haka yayi musu sai da safe ya bar gidan ya nufi asibiti. Yana zuwa ya ajiye mata kayan, har lokacin bata daina kuka ba, irin mai ban tausayi ɗin nan wanda kana gani zaka fahimci na zunzurutun bakin ciki da damuwa ne wanda ya yi mata yawa, kuma gwara ta fesar da kukan domin idan ta bar shi zai iya hana ta barci, kuma an yi ba a yi ba kenan. Ajiye mata kayan yayi tare da shimfiɗa abin sallah ya ce mata, "Ammi, ki daina kuka haka, gashi ko za ki sha ruwan zafi." Girgiza kai tai tana kallon sa, ta ce, "Me yasa ka yi ƙarya bayan tsakaninmu da kai babu komai sai alkhairi?" Ya ce, "Rayuwarta za a yi wa tabo idan ban amsa cewa ni mijinta ba ne, kuma hakan zai hana ta farin ciki a hankali. Na yi ne kawai don na ɓoye ciwon, babu daɗi kalmar." Share kwallar da yake zubo mata ta yi, bata kuma ce masa komai ba har ya miƙe tare da kallon Jamila, sannan ya fita daga cikin ɗakin. Baki ɗaya ya rasa me ke masa daɗi a rayuwarsa. Ji yake kamar zuciyarsa za ta fito, don haka yana fita daga nan gidan Baba Halliru ya nufa. Bubuga ƙofar gidan ya soyi amma ya fasa, sannan ya juya tare da barin unguwar. A ɓangaren su Rahama kuwa, tunda Malam Aman ya tafi, suka shiga ɗakin Ammi suka kwanta. Can sun fara barci Rabi'atu ta danna ihu tare da kiran sunan Baba Halliru. Faɗi take, "Wayyo Allah na, wayyo yaya Jamila, Baba Halliru kar ka kashe ta, don Allah kar ka kashe ta. Amminmu, abbanmu, ku zo ku ga Baba Halliru zai kashe yaya Jamila." Tana ta ihu tana fizge-fizge. Ammar da matarsa ne suka fito tare da buga ƙofar ɗakin. Rahama kam riƙe ta take yi, amma kukan da take ya ci ƙarfinta. Ihun ne ya tashi Ammar da matarsa suka zo suka buga musu ƙofar. Faɗi suke, "Wasila, buɗe mana ƙofar." Suna ta faman bubbugawa, da sauri ta buɗe ƙofar. Ya shigo ya same su a dudunkule. Ya yi ta tofa mata addu'o'i. Can ta kuma sakin wata ƙara mai haɗe da kuka kafin ta koma jikinsa ta yi lub tana sauke ajiyar zuciya. Faɗi yake, "Menene ya faru?" Suka ce sunan Baba Halliru take kira tun ɗazu, tana cewa wai kar ya kashe Jamila. Kallon Rahama yayi tare da cewa, "Rahama." A firgici ta kalle shi. Da gani ka san tana cikin kunci. Ya ce, "Ya dai?" Ya kuma tambayar ta. Miƙewa ta yi ta ɗauko masa hular Baba Halliru ta ajiye masa, amma bakinta ya gaza furta ko da kalma ɗaya ne. A kuntace take kallonsa. Miƙewa ya yi tare da kwantar da Rabi'a sannan ya fita daga ɗakin. Abin da ya faru kuwa shine yayin da ake ruwan nan hankalin Rabi'atu yana waje, so take yi ta fito ta yi wasa da ruwan, don haka ta yi ta matsowa daga ɗakin sai ta yi kamar za ta fito waje. Wasila ta janyo ta ɗakin tana zungure mata goshi. "Ke kam da maganar ruwa sai ka ce ‘yan ruwa, ki jira yaya yanzu nan za ta zo." Bata rai ta yi tare da tura baki tana kallon waje, har wani haɗiye yawunta take yi domin tana son wasa da ruwa sosai. Iska ne ya ɗaga labulan ta ga wulgawar mutum cikin ɗakin. Tunda ta shiga bata ga fitowar yaya Jamila ba. Ganin hankalin su Wasila ya tafi ga hirar da suke yi ne yasa ta fitowa daga cikin ɗakin ta nufi ƙofar su. Tana zuwa ta tura ƙofar ta ji a rufe, shine ta koma ta ɗauko turmi ta hau tare da leƙa windon ɗakin. Idanuwanta ya sauka akan Baba Halliru lokacin da yake kiciniya da Jamila. Ƙura musu ido ta yi tare da jin kamar an buga mata guduma a kanta. Cikin kuka Jamila ta ce, cikin kuka ta ji Jamila na faɗin, "Don Allah baba ka bari, Amina, don Allah kar ki bari ya raba ni da mutunci na." Tana ta faɗa cikin shashshekar kuka tana ture shi. Shaƙe wuyanta yayi tare da matse ta da ƙarfin tsiya, tun tana shure-shure har ya ga ta daina. Ajiyar zuciyar da Rabi'a ta yi kenan tare da sauka daga kan turmin ta koma gefe ta kankame jikinta, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri.
Komai ya tari ya kulle mata kai, idanunta ya gaza daina ganin wannan mummunan al'amarin. Tana zaune a wurin ya zo zai fita sai ya ganta, tsayawa ya yi tare da kamo kunnenta, ya murɗe sannan ya haɗa kanta da jikinsa, ya ce, "Shegiyar yarinya, saura ke. Jira nake yi kawai ki ƙara girma." Yana gama faɗar hakan ya haɗa mata kai da bango ya yi tafiyarsa. Zunzurutun tsoro ya sa ko kuka bata yi ba, bata ma san ta inda ya fita ba, ita dai kawai ta ji dirgawarsa. Washe gari liman ne ya faɗa wa mutane abin da ya faru, a take wasu a wurin suka kada baki suka ce, "Ai babu wanda ya aikata haka sama da Halliru, domin kowa ya san halinsa." Malam liman ya ce, "A'a, ba ku da shaida, kar ku zarge shi domin zargi haramun ne." Suka ce, "Baba, an samu hularsa a cikin ɗakin su, kuma a yadda muka kwana jiya Rabi'at tana ihu sunansa take kira. Baba, idan baka yarda ba, ga hularsa da ya bari a ɗakin. Idan baka manta ba, farkon rasuwar marigayi, to abin da ya faru ba kowa bane shine, domin ina da ƙwararan hujjoji akan hakan." Liman ya ce, "To amma musulunci yana buƙatar shaidu huɗu ne wanda suka gan shi, don haka idan muka samu shaidun to za mu tabbatar shi ɗin ne." Aman ne ya katse musu maganar da faɗin, "Assalamu alaikum jama'a, kafin wannan abun wata 4 baya na taɓa cetanta a hannunsa, ya ja ta zuwa lambu ta gudu har na yi masa kashedi. Ko ku ba ku ɗauki mataki a kai ba, mahaifina da ya turo ni na kula da su zai iso nan da sati ɗaya don baya gari ne, amma tabbas zan hukunta shi da laifin da ya aikata." Shiru masallaci ya yi domin liman ya tura saƙonsa zuwa ga mai gari. Bayan sun bar masallacin ne suka nufi asibitin, baki ɗaya dattawan jikinsa mace saboda yadda suka ga Ammi ta karɓe su. Malam Liman ya ce, "Maman Jamila, ya jikin nata? Allah ya bata lafiya." Ta ce, "Amin." Daga haka bata kuma yin magana ba. Har suka yi mata sallama za su tafi, a nan ne suka ce mata, "Insha Allahu za mu kama wanda ya yi wannan aika-aikar." Hum kawai ta ce tare da goge kwallar da ya zubo mata. Haka suka tafi suka bar ta cikin madaukakin zulumi da damuwa. Me yasa, me yasa sai Jamila? Anya an musu adalci kuwa? Waɗannan su ne abubuwan da suke zuwa ranta, kuma har ila yau bata daina jin zafin abin ba. Iya kwalla kawai ke zuba, amma zuciyarta kamar za ta fito daga kirjinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a